Shi yasa yake da kyau ka san irin halayen duk wadda za ka aura. Ba kawai don ka ji kana son ko don kin ji kina son mutum kawai ki je ki aure shi ba. Wannan yarinyar da kuke gani, da farko sunanta Mary. Mary tana aure ne da wannan mutumin, sunansa Leonard, attajiri ne shi kuma daga ƙasar Kenya yake. Suna da 'ya'ya biyu, amma shekaru kaɗan bayan sun yi aure sai Mary ta fahimci da cewa wannan mijin nata azzalimi ne, saboda yana mata duka ne na fitar arziki, ya yi mata barazana da wuƙa, ya tilasta ta ta yi abubuwan da ba su dace ba. Amma kuma haka ta ci gaba da zama da shi cikin kunci. The worst thing shine, a duk lokacin da Mary ta yi ƙoƙarin kai ƙaran abin da yake mata zuwa ga jami'an tsaro, shi wannan mutumin sai ya nemi hanyar da zai kashe wannan maganar ta hanyar amfani da kuɗi. So haka wannan abin ya ci gaba da faruwa har na tsawon wasu shekaru. Daga ƙarshe da Mary ta ga da cewa ba za ta iya ci gaba da wannan abin ba, sai ta yi nufin ta kwashi 'ya'yanta ta gudu da su ta bar Leonard. Kamar yadda labarin ya zo, shi Leonard baya son hakan ta kasance, so yake ko da Mary za ta gudu, ta gudu ita kaɗai ta bar masa 'ya'yansa. So daga wajen suka fara tafiya kotu, maganar auren su, maganar 'ya'ya, ya za a yi, wa ya kamata ya riƙe 'ya'yan. Amma kuma duk wannan shari'an da ake yi, sai abin ya kasance kamar Leonard shine mai yin nasara. Ita kuma Mary ba haka take so ba, ba ta son a ce ta bar 'ya'yanta wajen mutumin da ya zalunce ta duk tsawon rayuwarsu na aure. So saboda wannan dalilin sai ta yi deciding kawai za ta gudu da 'ya'yanta zuwa wani ƙasa. Amma duk lokacin da ta yi attempting, abin baya yiwuwa saboda Leonard yana hana abu. Ya taɓa kai ƙaranta ga polisawa da cewa kada a taɓa barinta ta tafi ko ina ne. Ya sake taɓa kai ta ƙara gidan mahaukata da cewa ai tana da hauka, saboda haka a zo a kama ta. Haka aka kama ta aka kulle ta, duk da cewa lafiyanta ƙalau. A haka ta zauna a gidan mahaukatan har na tsawon lokacin da aka saka mata. Da abin ya ƙare sai ta dawo gida. Bayan ta dawo gida sai ta ci gaba da ƙoƙarin guduwa da 'ya'yan kamar yadda ta fara tun baya. Bata samu damar yin haka ba sai a shekarar 2022 a watan September, inda ta gudu da 'ya'yan daga ƙasar Kenya zuwa ƙasar United States of America. Wannan maganan fa an riga an kwashe shekaru sama da 22 kenan fa a cikin wannan wahalan. Bayan ta samu damar zuwa ƙasar United States of America, da shi Leonard ya ji labarin cewa ai ta riga ta tafi, sai hankalinsa ya tashi. Daga wajen shi ma ya tafi airport, ya shiga jirgi sai ƙasar America don ya nemi Mary. Da ya sauka a America sai nemi private investigator wadda zai taya shi neman ina ne Mary take zama a ƙasar America. Sai ya faɗa wa investigator cewa abin da yake son ya masa shine ya nema masa inda Mary take zama, da wa take zama, da kuma wani irin ayyuka take yi a kowane rana. Wato yana son ya san komai da komai game da rayuwanta. Amma kafin investigator ya amince da wannan maganar, sai ya masa wani tambaya wadda ke da muhimmanci. Ya ce mai me yasa yake neman bayanai haka so desperately a kanta? Sai Leonard ya ce mai ai suna da zama ne a kotu. Yanzu kuma shi yana neman bayanai ne da zai yi amfani da shi against her idan aka zauna a kotu. Sai kuwa private investigator ya amince zai yi wa Leonard aiki. Bayan ya fara aiki, ya ɗan ɗau lokaci kaɗan yana aikin, sai fara suspecting fa maybe akwai wani manufa ne da Leonard yake da shi. Sai ji ba zai iya ba, ya aje aikin. Da ya aje aikin, sai Leonard ya nemo wani private investigator wadda shine ya zo ya gano inda ɗansa yake. Eventually aka gano inda mahaifiyarsu take. Daga wajen sai fara shirin ya kashe ta. Okay, ku fahimci nan da kyau. Tun lokacin da Leonard ya bar Kenya ya zo America, direba ɗaya ne kawai ke tuka shi, shi ke kai shi duk inda yake son ya tafi. Sai abin ya kasance sun zo sun samu shaƙuwa sosai. So wata rana kawai suna kan hanya suna tafiya, kaga sun riga sun shaƙu da wannan direban sosai. So sai ya fara bashi labarin abin da ke tsakaninsa da shi da Mary, da yadda ya tsane ta, abin da ta masa, yadda yake shirin kashe ta, ya faɗa mai komai da komai. Sai kuwa jikin direban yayi sanyi, ya fara recording duk wani abin da Leonard yake faɗa masa, har inda ya ce mai ya nemo mai wadda zai iya kashe mai Mary. Sai kuwa ya amince da cewa eh, zai yi aikin diligently. Amma suna rabuwa da Leonard, immediately sai ya tura wa polisawa wannan recording da ya yi gaba ɗaya. Da polisawa suka ji abin da ya faru gaba ɗaya, sai suka shirya da cewa za su tura jami'in su guda ɗaya a matsayin shine wanda zai je ya kashe Mary. So bayan an gama shirya komai da komai, sai shi direban ya kira Leonard da cewa ai yanzu an riga an samu wanda zai iya aikin yadda ake so, amma yanzu ina ne za a samu Mary? Sai Leonard ya ce ai wannan ba matsala ba ne, saboda ya riga da ya shirya meeting a wata hotel wadda ita Mary ita ma za ta halarci wannan meeting din. Amma sai Leonard ya ce wa shi mai kisan da cewa yana mai bayani yadda yake son a kashe Mary kenan. Yake cewa yana son a kashe ta ne, kar a mata kisan da za ta mutu sau ɗaya. A yi mata irin kisa da za ta mutu za ta yi wahala, if possible a yi mata allura da wata cuta ta yadda za ta sha wahala ta yi ciwo kafin ta mutu. Bai son a ce ta mutu kawai sau ɗaya. Kuma yana son a yi kisan ne tsakanin 24 January zuwa February na shekarar 2024. Saboda a tsakanin wannan lokacin ne shi ma ya shirya ta yadda zai iya guduwa daga ƙasar America zuwa Kenya, ta yadda babu wadda zai yi suspecting da cewa shi ne ya aikata wannan aikin. So sai da ya gama yi wa wannan police ɗin bayani gaba ɗaya na yadda yake son a kashe Mary da kuma yadda yake son kisan ya kasance. Shi a tunaninsa yana faɗa wa wadda zai je ya kisan ne, bai san da cewa police ba ne. Yana gama mai bayani, instantly sai aka yi arresting ɗinsa, aka kuma tuhume shi da laifin yunƙurin kisa. So kun ji yadda labarin ya kasance. Allah ya sa mu dace.